Akwai lokacin da Sayyiduna Abubakar As-Siddiq ya tambayi manzon Allah, ya ce: "Allimni du'a'an aquluhu fi salah. Ya Rasulallah, ka karantar da ni addu'an da zan na yin sa a cikin sallah." Faqal, sai manzon Allah ya ce: "Qul, ka ce: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira, faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim." Annabi ya ce ka roki Allah da wannan addu'an. In dai ka roki Allah da wannan addu'an a cikin sallah, to kafin ka idar da sallan, duk zunubin da kai, Allah Ubangiji ya gafarta wannan zunubin. To wannan kenan. To akwai abubuwan da mutum zai nemi tsari ma kansa da wuta, kamar misali yin sadaka a ɓoye yana nisanta mutum da wuta. Samun yardan iyaye yana nisanta mutum da wuta, da kuma kyautata wa mutane, dukka yana cikin abubuwan da yake sa Allah Ubangiji ya nisanta mutum da wuta.